Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. So yau na zo ne in yi wani ɗan ƙarin bayani ko wani ɗan tambihi zan ce akan bidiyo da na yi jiya na abin da ya shafi makaranta ta Flow Diary. So na ga masha Allah 'yan uwa, alhamdulillah, an samu matasa masha Allah suna ga ta dirowa ɗaya bayan ɗaya. So sai dai matsalar da na ɗan fuskanta wadda nake gani za ta ba mutanen mu aiki a nan ita ce matsalar email. So mutanen mu da dama wasu suna da email ɗin amma sun manta code ɗin shi. Sannan wasu ba su ma email ɗin, wasu ba su ma san email ɗin ba ma yadda yake. Sannan wasu kuma email ɗin ba nasu ba ne a saman wayoyinsu, wasu na wasu waɗanda suka saida musu wayoyin ne yake akan wayoyinsu. So wannan dukkansu matsaloli ne waɗanda naga kamar za su kawo mana cikas a cikin wannan al'amari ga matasanmu. So ganin haka ya sa na ce to ya kamata in yi bidiyo in nemi ra'ayinsu in ji. Ina ganin ya kamata in yi mutane bidiyo akan yadda ake buɗe email, sabon email. Ta yadda kowa zai iya ƙirƙira ma kanshi email sabo ya buɗe ma kanshi da kanshi ba tare da sai ka tai wani ya yi maka ba. So amma me shawarar ku a kai? Ina so in sha Allah zan yi bidiyo. Idan na ga shawarar mutane sun raja akan suna so a yi bidiyo ɗin a gwada musu yadda ake yin email sabo. So zan yi bidiyo in sha Allahu nan zuwa gobe in nuna wa mutane yadda ake kiran sabon email ga waɗanda ba su sani ba in sha Allah. Sannan kuma zan ƙara bayani akan yadda ga waɗanda suka manta code ɗinsu, in dai akwai shi sun yi saving ɗin shi a cikin Google, zan nuna musu kuma inda za ka shiga a cikin wayarka ka binciko shi. Domin akwai wurin da ake shiga a cikin waya ma in dai akwai code ɗin wannan email ɗin naka. In sha Allah akwai inda za ka gan shi a cikin waya. To shi ma ɗin zan yi mutane bidiyo akan shi, zan yi bayani, zan nuna mutane yadda ake, inda za ka shiga ka ga code ɗin email ɗinka ko da ka manta da shi. A duk lokacin da ka buƙace shi za ka shiga wannan wurin, in sha Allah za ka same shi, za ka ɗauko shi ka yi amfani da shi kuma in sha Allah. Duka zan yi wannan bidiyo kan, amma sai na ji ra'ayoyinku mutane, na ji abin da kuka ce a kai. Idan kuna da buƙatar yin hakan, kuna da ra'ayin a yi hakan, zan yi bidiyo a kai in sha Allah. Da haka sai na ji daga gare ku. Daga naku Baban Tagwaye. Bisalam.